إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddare mu da rayuwa zuwa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma Allah ya kaddare mu yau muna 2 ga watan Ramadan, watan tara a tsarin kalandar Musulunci, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya zo daidai da 19 ga watan biyu, miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam shekara 2026. Ga mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu da halartar wannan cibiya, wannan santa ta tafsiri na ƙasa da ƙasa a wannan gari na Sokoto, inda muke tsaye ko muke zaune a wurin da aka sani da Savannah Bank, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurce mu da shugabanni suka yi tunani suka turo muna babban malaminmu, Malam Abubakar Abdulsalami Baban Gwale, a doktor, wanda shekara 2 da suka wuce ya yi tafsiri a wannan gari. Bara ya yi tafsiri, bana ma Allah ya albarkace mu da shi. Muna ƙare ma Allah godiya Subhanahu wa ta'ala akan wannan haɗuwa da wannan malamin da shugabanninmu na ƙasa, wanda za mu ji cikakken bayanin su ga shugaban majalisar malamai ko muƙaddashin shugaba in Allah ya so ya yarda. Da aka yi uwa musulmi gaba ɗaya da ke wannan farfajiyar wannan filin, muna muku barka da zuwa, muna fata alkhairi. Sannan babban malaminmu da ya biyo hanya mai tsawo ya zo domin wannan aiki na alkhairi, muna roƙon Allah ya masa jagora, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ka ba shi ikon sanar da mu gaskiya, mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da za a karanta da mu.
Amin. Amin. Amin.
Yana tare da Alaramma Awwal Adam, shugaban alamomi na jihar Sokoto, a madadin alaramman da suke karatu saboda ɗan ƙuduri takaitacce. Muna roƙon Allah ya yi musu jagora gaba ɗaya. Don haka in Allah ya so ya yarda, yan uwa musulmi, a wannan haɗuwa ta mu, ga lokaci ya tafi, za mu gabatar da shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Imamu Umar Mai Jama Shagari, ya gabatar da jawabi akan maraba da kuma godiya ga shugabanni da abin da za mu ji shugaban malamai akan wannan haɗuwa ta mu ta buɗe tafsirin mu mai albarka a wannan rana mai albarka. Akan makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki Ya kawo rayuwarmu yau muna 2 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Allah ya kaddaci za a buɗa karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ake gudanarwa a kowace shekara a wannan majalisa da kuma majalisoshin tafsiri na jihar Sokoto gaba ɗaya. Mun gode ma Allah da ya kama rayuwarmu yau kuma ya ba mu dama halarta. Muna roƙon Allah ya da muka haɗu da lafiya, Allah ya gwada mana ranar da za mu wace lafiya mu yi addu'a cikin nasara. A kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan muna godiya ga shugaban ƙungiya na ƙasa, a Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kuma sakatarinsa da 'yan majalisarsa na ƙara turo muna babban malaminmu, Malam kuma Dakta Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka mu shugaba da alkhairi na turo muna wannan malami wanda yake matashi ne almadani, wanda yake yana cikin matasa waɗanda ake alfahari da su wajen ilimi da karantarwa da wa'azi a Najeriya a halin yanzu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya wa malam jagora. Allah ya mishi muwafaƙa bisa ga karatun da zai jagoranta namu nan a waɗannan majalisoci na jihar Sokoto gaba ɗaya, shi ne jagoran da zai jagoranci tafsirin. Malam zai karatu nan da 5 zuwa ƙarfe 6, Anguwar Rogo 9:30 zuwa 10:30. Insha Allah har zuwa ƙarshen lokacin da Allah ya kaddaci a yi wannan karatu. Sannan ina umarni da wannan dama mai sanar da jama'a musulmi cewa wannan ƙungiya ta jihar Sokoto tamu mun tura malamai, muna da majalisoci 568 a bana, waɗanda muka tantance aka tura su garuruwa daban-daban domin su gudanar da tafsiri a faɗin jihar Sokoto. Mutum 568 malamai tare da alarammominsu da kuma 'yan kwamiti a majalisoci duka a faɗin jiha. Sannan bayan haka kuma a kowace majalisa an tanadi 'yan kwamiti waɗanda za su kula da wannan, an yi umarni ga shugabanni su tanadi 'yan kwamiti waɗanda za su kula da wannan majalisa da gudanar da wa'azi. Sannan a ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya wa waɗannan malaman gaba ɗaya jagora, ya aza su su faɗi magana bisa ga abin da Allah yake so ya yarda. Sannan ina kira ga malamai masu tafsiri su tsaya su yi tsakani da Allah, su fassara Qur'ani saboda Allah, su sani suna bisa wata kujera wadda wato har da girma ta fassara maganar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka su ji tsoron Allah, su yi karatu gwargwadon abin da Allah ya saukar da su, ya sanar da su, ba tare da son rai ba, ko ɗebe haushin wani, ko nuna wani wato makasudi na daban. Su tsaya saboda Allah su yi karatu. Allah ya musu jagora. Sannan kafin in rufe, ina addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba shugaban wannan ƙungiya lafiya, Alhaji Awwal Sule Rumu, mun kuɗi ba ruwa kashi nan ba. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya da idanu, Allah ya ba shi lafiya. Kuma alhamdulillah sauƙi na nan na ta shiga. Sannan kuma akwai sakataren ƙungiya Malam Hussein Adamu Zuru, shi ma kusan sati ɗaya da ya wuce Allah ya kawo mai kaddara kariya ga hannu. Shi ma an jarabce da rashin lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Haka ina kira ga al'ummar musulmi a sanya waɗannan bayan Allah a cikin addu'a da sauran al'ummar musulmi da ba su da lafiya, duk muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Sannan a ƙarshe muna godiya ga gwamnatin jihar Sokoto irin gudunmuwa da ta ba mu da kuma irin taimako da ake wa wannan ƙungiya, Allah ya saka musu da alkhairi. A duk dai wanda ya tallafa ga da wannan ƙungiya da gwamnati da sauran jama'a da mawadatanmu da sauran jama'a, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya yi kowa da aljanna firdausi. A kuma muna godiya ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi irin goyon baya Gudunmuwa da sarkin musulmi yake sauraron mu idan mun zo da buƙata a wurin shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. A ƙarshe ina roƙon Allah yadda aka fito wannan karatu lahiya, Allah ya sa a kare lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan shekara mai albarka ta 1447 Hijiriya. Wanda yau 2 ga watan Ramadan za mu gabatar da majalisi na farko a wannan majalisin kamar yadda malamai suka gabatar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gaskiya da kuma aiki da ita. Allah ya cire mana riya, Allah ya cire mana dukkan wani abu da zai iya ɓata mana aiki, ya sanya shaiɗan ba shi da kaso a cikin aikin. Kuma bayan godiya ga Allah a farko da ƙarshe, sannan muna godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa bisa sahale mana da zai domin ci gaba da haɗuwa a wannan shekara. Haka zalika Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto ƙarƙashin jagoranci na Fadilatu Alhaj Sulaiman Suleiman Gogon da kuma shugaban majalisar malamai da Fadilatu Sheikh Mai Zama Shagari, shugaban kwamitin da'awa, dattawa, shugaban agaji da sauran 'yan midiya da sauran mahalarta baki ɗaya bisa haɗin kai da goyon baya da ƙarfin gwiwa da suke ba mu da sauƙi da kuma kulawa tsawon wannan lokaci. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alheri. Kamar yadda muke miƙa godiya da tashoshin da suke watsa wannan karatuka domin su isa ko'ina a duniya a ji. Uwa uba tashar Manara TV ta mutu da za ta ja ya kamata suna da kuma tashar Misal Hausa TV da kuma tashoshi na gidajen talabijin kamar NTA TV Kano, Masa Rediyo, da kuma wasu daga cikin gidajen rediyo da yanzu lokaci ba zai bari a su ba, da Equity Radio a Kaduna da kuma Nima Radio a nan Sokoto. Mafi yawancin tashoshin nan kuma wasu mutane ne masu alkhairi da kuma son alkhairi suka ko ina suke ɗaukar nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi ya biya musu buƙatu. Wanda kuma gidajen TV ko rediyo suka ɗauka da su ma mai su ne addu'a da kaiwa a wa'in. Kamar yadda aka sani, karatu na yamma wanda muke yi daga bayan sallar asar a nan masallacin Sabana mun tsaya ne a aya ta 76 suratu Maryam. Yau za mu tashi aya ta 77 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda kuma aka faɗa, Allah ma ƙarshe su da ke ka wani sai ya tafi shi ya karasu yau yana fama da mura sa masa zazzaɓi. Na roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauta masa, ya gaggauta ba shi lafiya da sauƙi kuma ya tsare shi ya ba shi lafiya. Duka malaman da suka tafi tafsiri a larmomi ko ina a faɗin Najeriya, Allah ya kai su lafiya wanda suke kan hanya, ya tsare imaninsu da rayuwarsu, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. Da kuma suke zaune a gidajen su suke Allah kuma ya ci gaba da jagorantar su baki ɗaya. Allah kuma mu fara daga aya ta 77.
Na'am.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا. نعم.
To a nan aya ta 77 kamar dole ne akan can aya ta 66 wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya.
Na'am.
Domin ayar sura ta zo tana tattara, tana haɗa kayan da za ta kare ayoyi 79 ne. Ba ƙarshe ƙarshen tana ƙara jaddada aƙidar tashin alƙiyama da kuma karya tushe. Wacan an ba mu labarin cewa mutum wani mutum yana cewa yanzu namiji za a iya tayar da ni, sai aka mai shi rana. Allah ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina. Aka duba ka ga wani mutum wanda ya kafirce da ayoyin na Alƙur'ani da hujjoji bayyanannu da suke tabbatar da cewa za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, amma shi ya kafirce. Ka duba ka gan shi. Wa qala, har ma da aka je wajen sa neman bashi, karɓar biyan bashi da yake bi, sai ce ba zai bayar ba sai an kafirce da Annabi Muhammad sallallahu
alaihi wasallam.
Mai bashi ya ce a'a, haka sai in ka mutu a tashe ka zuwa ranar alkiyama. Da kuma na mutu sai a tashe ce ƙwarai ma kuwa zai hana. Sai to an tashe ni ka tuna mu.
Na'am.
Ai za a ba ni dukiya mai yawa. Na rantse sai an ba ni dukiya mai yawa a lahira kuma an ba ni yaya. Za ka da kuɗi na zan tashi da dukiya ta da kuta yi malan waladan, na rantse sai an ba ni dukiya da ‘ya'ya ko biya masu yawa ranar alkiyama. Saboda ka tuna mu sai ba a attala al-ghaiba. Allah ya ce to ya taɓa ganin abin da ke cikin Lauhin Mahfuz ne wanda yake gaibi ba a san shi ba sai kuma wahayi a kai. Ana yi masa wahayi ne da aka nuna masa gaibi tunda ita alkiyama ai gaibi ce. Abin da ya zo ba ne ya dafa ake kuma duk abin da za a faɗa na ta sai ta hanyar wahayi. To shi an buɗe masa hijabi ne ya gano gaibi a ciki, sai an buga shi a kiyama ga dukiya ga yaya. Gaibi. An ittakhadha inda ar-rahmani ahdan, ko kuma Allah ya aiko masa da wasiƙa ne ta musamman wanda a ciki a rubuce akwai batun cewa wani idan ka Dukiyar da kake da ita a duniya sun haɗa maka ya shi sa in je suke yi ba da labari. Wannan biyun dama ɗayan uku ne, yanzu an faɗi biyu.
Na'am.
Ya ka tabbatar da na uku ta hanyar kare tashi aka ce kalla ƙarya yake. Amma ɗayan uku, in ma dai ƙarya ya shara ko kuma ya taɓa kallo gaibu an nuna masa ya gano a gaibu cewa ya sa ba ya da dukiya, ko kuma an aiko masa da wasiƙa da alƙawari na musamman kan cewa in ya ta zai samu abin da yake faɗa. To Allah sai ya kawo guda biyu. Aqal al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. To biyan ne kowa ya saba haka wani tare da Allah ƙarya ne, kawai ya zauna ne ya shara. Wannan magana kuma laifi ce sadaqtu lahu Allah sadaqtu ma ya wannan shirkucin da ya faɗa na cewa za a bani dukiya da ƴaƴa da kiyama tabbas mun rubuta shi, amma an yi amfani da sigar zahiri ne, amma ana nufin amma sadaqtu ma ya ku tabbas mun rubuta abin da ya faɗa. Wa ya'tina farda al-rubutu lahu min al-'adab.
له من العذاب. نعم.
Za ku mu ƙara masa azaba bayan kafircin da ya yi ga kuma ƙarya da yi wa Allah kan cewa Allah zai masa kaza a kiyama. To za mu ƙara tsawaita masa azaba, maddan azaba ta wato mai tsanani. Wa yanqutu ma yaqulu. Sannan ma yaqulu abin da yake faɗa na dukiyar da 'ya'yan da ya ga yana da su a yanzu. To gaba ɗaya za mu kashe shi ya mutu, kuma dukiyar da 'ya'yan su zama namu. Ta yaya za su zama namu? Dukiyar dai zai tafi ya barta, tana nan a matsayin ta Ubangiji. ‘Ya'yan kuma duka za su zama musulmi, kamar yadda za mu zo mu zuwa ya kuma zuwa ‘ya'yan.
نعم.
Ya ka za mu gaji abin da yake faɗa da dukiyar da ‘ya'yan. Shi mu ƙwace su daga hannunsa, mu kuma su dawo wajen mu. Wa ya ci na fardan, kuma zai zo mana shi kaɗai ran alkiyama. Ba wanda zai taimake shi, ba ‘ya'yan ba dukiya. Wannan shi ne halin wannan mutum.
نعم.
To amma ba shi kaɗai ne mushriki ba, akwai mushrikai masu yawa. Akwai wani ya ana magana da shi su alhamdulillah ya yi ba shi ma ya ga ba mu ga ba ya ce wa ta min dunillahi aliha. Duk wanda ya yi mushrikai sun ɗauki abun bauta, sun riƙe abun bauta min dunillahi, kuma sun suka ƙetare Allah suka tafi wani abu bayan Allah ne kaɗai ila, sai suka ƙetare Ubangiji suka tafi wani Allah suka ɗauke shi a matsayin shi ne abu. Ya kula da izza, wai a tunanin su rukun wa'annan a matsayin iyayen giji za su taimake su, su ba su tsaro da kariya, su ƙara musu ƙarfi. To dama wanda ba Allah ba yana ba da tsaro da kariya ne ƙara ƙarfi da Allah sam baya. Sai kuru da zai ba da su. Idan mutum suka bauta ko annabawa ko mala'iku ko shehunai ko salihan bayi ko tamkar ko da ɗan iska ma suka bautawa, ran alkiyama za su fi da cewa wannan bautar da aka za su yi musu musu. Wannan bautar da suka yi irin wa'annan za su yi ina ruwan mu suka sa ku. Sai ku da zai ba da su. Wa yakununa alaihim bidda, za ma su zama kishiyoyinsu.
ويكونون عليهم ضدا.
A madadin su yi musu abin da masoyi yake yi, sai su yi musu abin da makiyin ka ne zai maka. Wannan haka al'amarin su yake. To kuma wannan duka yana faruwa ne sakamakon taɗewa da ɗan adam yake fuskanta. Idan mutum ya taɗe, to sai ya faɗa cikin mummunan kaddara. Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin. Baka gani ba ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun saki shaytanu ba mu hana su su batar da wanda za su batar ba. Amma waɗanda suke iya sauka a kansu su batar shi ne alal kafirin, kafirai.
نعم.
Ta uzuhum, suna ingiza su domin ci gaba da ɓarna da kafirci. Azzar ingizawa ta ban mamaki. Ala ta'jal alaihim, dan farko da kada ka dinga saurin a halaka da su ko saurin wani abu ya faɗa musu da nasa. Innama na'uddu lahum muna shirya musu shi ne adda shi ta hanyar tage kwanakin su.
نعد له عدة.
Muna jira su kai ƙarshen kwanakin nasu ko.
Muna jiran wutar da za su shiga, ba za su shiga ta sai sun yi aiki iri kaza da kaza, bari su gama ayyuka gaba ɗaya, mutuwa ta zo musu. To daga nan sai kuma su shiga wuta. Wannan shi ne abin da Allah madaukakin sarki yake ba mu labari a cikin wannan aya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad. Daga Khabbab ibn al-Arat, Allah ya kare da a gare shi. Yana ɗaya daga cikin wanda suka musulunta tun farko farko. To shi mutum ne wanda yake rage yana tsira. To tun a jahiliya sai wani kafiri cikin kafiran Maka ana kiransa Al'asi ibn Wa'il, Al-Fahd, Al'asi ibn Wa'il, za ka iya kuma Al'as ibn Wa'il, baban Amr ibn Al-As da Hisham ibn As ibn Al-As. Da sai ciniki ya haɗa su, shi Khabbab sai wa Al'asi ibn Wa'il aiki, ya kera masa takobi. Balarabe baya rabu da takobi. To sai ya ce a lamunce shi zuwa wani lokaci. Sai shi Khabbab sai ya lamunci Al'asi. Wanda shi wani gangare sai shi Khabbab ya musulunta. Ga shi kuma da bashinsa a hannun Al'asi ibn Wa'il. Wata rana sai shi Khabbab ɗin, kamar yadda yake ba da labari, ce: jitu al'asa ko al'asi ibn Wa'il. Na je wajen Al'as ibn Wa'il domin in karɓi bashi na. As-Sahmi ataqaba haqqan li indahu. Na je ya bani bashin da nake masa, wanda na kera masa. Sai ce: la u'tika hatta takfura bi Muhammad sallallahu Ai ko zan baka wannan bashin ba.
alaihi wasallam.
In kana so in baka, sai ka kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: la, la, hatta tamuta thumma tub'ath. Wallahi sai ka mutu tukuna a tashe ka kai da Allah zai ga kai ka cinye mu. Amma ba zan yafe ba ko ba zan kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce: wa inni la mayyitun thumma mab'uthun. Wai kenan kai ka yarda zan mutu kuma har a tashe ni ranar gobe? Yana inkari kenan, yana ganin cewa kamar ba a isa a tashe shi a tashe shi. Qultu, Khabbab ya ce, sai na ce: na'am, za ka mutu a tashe ka. Qala, sai ya ce: ai inna li hunaka malan wa waladan fa aqdikahu. Bai a lahirar ma na san akwai kuɗi na suna can da ƴaƴana da iyana da kuɗina suna can lahira. In mun haɗu ka tuna mun sai in ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya: afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna
malan wa walada.
Attala'a al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi Madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda.
madda.
To a nan Allah ya ce: afara'aita alladhi kafara bi ayatina. Wannan afara'aita alladhi shin tambaya ake wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an san cewa an san me zai ce amsa.
Na'am.
Amma me manufar tambaya? Ita tambaya kana yin ta ne ko dai dan neman sani. Allah, ina zan je waje kaza? An fahimta? Ko kuma dan mamaki, kai da mutum ne a zai faru a gaba. Gashi ka gani, shi ma ya gani. Zaidu ne da Amru, a kan idon ku Zaidu ya faɗa wa Amru mari. Sai ka kuma tambayi Bakar, gashi ya gani, ka gani, ce yanzu Amru Zaidu ne mara Amru. Kaga tambaya ce kai, amma tambaya ce ta mamaki. Ba wai so kake ce maka eh ba. Ko ya ce eh ko bai ce eh ba, abin da zai fahimta kana mamaki da zai je mara Amru. Shi ne istifham ta'ajibi na mamaki. Akwai kuma lokacin da kake yin tambaya da ka kalubalanci abin da kake tambaya ɗin, ba wai dan kana so ba ka amsa. Kamar misali lokacin da mutum ya yi maka abin da ba shi ke nan, sai ka kalle shi ka ce yanzu kamar ni kai wa kaza. Ba wai so kake ce maka eh ko a'a ba. Kawai dai kana nuna masa cewa irinsa ne sai ya maka kaza. Wannan shi ma istifham ne inkari ta'ajibi. Wannan alhamza ɗin, afara'aita alladhi kafara bi ayatina. Wannan fa'un da aka ƙara ita kuma afafi ne na abin da aka shafe shi, amma za a iya fahimtar sa na siyaka. Misali, anazarta, Haka kalla, kayi nazari, fara aika sai ka ga, saboda wani abu a Maka ya faru. Ita kuma Maka ba wani gari ne wanda yake mai faɗin jama'a. Duk wanda yake Maka an san shi. Dan haka abu yana faruwa a Abba cikin kwarin Maka, wanda yake can kwazazzaban Hira, Jabal Nur, ko wanda yake kan, ko wanda yake kuda, zai ji labarin abin da ya faru a cikin Barha. Labari ya riga ya fantsama cewa Khabbab ya zo karɓar bashi a wajen As ibn Wa'il, Al-As ibn Wa'il. Amma me yasa ake da bai manzo Allah sallallahu alaihi? An san manzo Allah sama ya ji abu. To sai ake faɗar shi a babi na nuna cewa wannan mutum takadari ne wanda ya hana bashi nan. Ga hana bashi kuma ga faɗar baƙar magana. Sai aka ce shi da Qur'ani littafi ne na hikima da balaga, ce baya faɗin kalmomi kawai ya ta faɗan magana ya ta zuba zance, a jera zancen yake yi. In ya faɗa maka kalma ɗaya, idan za ka iya wakiltar kalmomi biyu a gaba, to ba sai ya faɗi biyu ba, ya san da masu hankali yake faɗa. Amma takdirin zancen shi ne ana zarta fara aika haka kalla kan nazari ka gano cewa ga wani mutum wanda ya kaza ya kaza ya kaza. An fahimta? Sannan an yi amfani da gani, ba yi amfani da ji ba, saboda gani shi ne ya fi ƙarfi a cikin hanyoyi na kafa hujja. Ya ka ce a afara aita, amma in za ka fassara shi da kowane yare, abin da ake so ka tabbatar shi ne mamaki da kuma inkarin abin da shi wancan mutumin ya yi. Kamar ana cewa da za su zama yi mamaki ka kuma yi inkarin wannan jami'ar wanda yake cewa in an koma lafiya Allah zai ba ni dukiya mai yawa ko zai ba ni ɗa mai yawa ko gida mai yawa. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا. Wannan mutum dalilai sun tabbatar da cewa shi ne al'asi ibn Wa'il. Tazafarat riwayat ala dhalik. Daka ba saɓani akan cewa al'asi ibn Wa'il, duk da cewa an rawaito riwaya ɗaya da aka ce shi ne al-Walid ibn Mughira, amma ne magana da Imam Qurtubi ya haka cewa sun ce al-Walid ne, amma al'asi ibn Wa'il shi ne ya fi shahara. Sai dai ruwayar akwai ƙara-ƙara a wajen surori da Ibn Jarir Tabari wasu suka kawo. A cikin ƙarin da zai maka amfani wajen gane kisar, lokacin da shi babban ya zo wajen al'asi ibn Wa'il ya ce ba na kuɗi na, sai ce a to ba kana magana akwai aljanna ba, ka sai ka kafirce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka kafirce da shi, kuma za ka mutu, za ka tashi, za ka yi yau ba ni ka ba kun ce akwai aljanna ba? Ce ƙwarai. To ba kun ce aljanna akwai al-zahab wal fiddatu wal harir ba? Fiha zahabun wa fiddatun wa harir. Ya ce to dan mun tafi can din a cikin zahab da fidda da harir na wanda za a bani zan fasa sai biya shi. Ya sai Allah ya faɗa da wani aya a ra'ayi da nabi kamar aya na wa qala inna malak
Wa walada.
To yasa ba a ambaci sunan sa ba sai a ra'ayi al-Asi ibn Wa'il? Sunan Qur'ani ya fi damuwa da ma'anoni fiye da mutane. Tunda idan aka ambaci sunansa to wasu sai su kisa a kansa kawai za ta yi aiki. Amma sai aka faɗi aikinsa don duk wanda ya aiki irinsa shi ma da shi ake. Kuma Qur'ani bai damu da tallata kafirai ba. Gaba ɗaya kafirai da aka faɗi sunansu a cikin Alƙur'ani su ɗaya na daga Fir'auna sai Ƙaruna sai Hamana sai ba
Abi Lahab.
Sai Abu Lahab. Shi ma Abu Lahab ba a kan sunansa sai aka faɗa alkunyarsa. Ai Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib sunansa, amma sai aka ƙi faɗa sunansa, sai aka faɗa alkunyarsa, da sunan nasa ma akwai kafirci a ciki. Abdul Uzza, bawan gunki. Wannan kai ko musulmi ana nuna maka cewa kada mutane su dame ka, kada ka mai da hankali a kan wani da wani, damuwa da aiki. Kuma ko za a ga mutane, za a jinjina mutane, to ayyuka su ake so a lura da su ba su ba. Al'asi ibn Wa'il Mutum ne za ka iya samun wani musulmi shi ma sunansa al'asi, ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Kuma kai sa'a ma shi ma babansa sunansa wa'il. To kuma ganin ba ta suna ba ce, ta aiki ce. Ko ne sunansa ta sunansa ma ya ba ta kyau da daɗi. Matsalar sa shi ne allazi kafara bi ayatina, ya kafirce wa ayoyi. Wani ayoyi ne ya kafirce? To yawa daga cikin malaman hadisi, malaman tafsiri na Alƙur'ani mai girma sun tafi akan cewa ayoyin da ya kafircewa na Allah madaukakin sarki su ne ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ayoyin Alƙur'ani mai girma, domin al'asu ibn Wa'il yana cikin wanda su yadda da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su yadda wa su ba da imani. Matsalin ya fi cewa ayoyin Allah da suke tabbatar da cewa za a mutu ba za a tashi. Ya sa ka ce a وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا
العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
ويأتينا فردا. Da ma duka ne magana shi ne a mutu a tashi kai misali. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. مالا kowa ya sani ko dai kuɗi, garin kuɗi ko kuma kayan kuɗi. Waladan kuma da abin da aka haifa, ko mace ce ko namiji ne, ko na mutum ko na dabba, duka ana kiran sa walad. Waladun naqa, kuma akwai waladun insan. Sannan da mace da namiji zai ka walad, jam'in sa aulad. Amma kuma wa yujma'u ala al-wuld, yasa qira'ar Hamza da Kisa'i a duka wannan wuraren guda huɗu na cikin suratu Maryam da kuma wuri ɗaya na suratu Zukhruf, qul in kana lirrahmani walada fa ana awwalul abidin, da kuma a wancan ɗaya ta ƙasa, duka suna karanta da wulda.
وأنا أول
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا وولدا. Za mu zo raguwar wajen cikin suratul Maryam insha Allah. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. أنا أتى أم اتخذ عند الرحمن عهدا. العهد shine wani alwashi da ake sha a kan cewa kai kaza za a saka maka da kaza a kai, wanda ake yin sa galibi ta hanyar shi yasa aka ce ittakhadha, kamar an rubuta an bashi ya karɓa ya sa. A cikin wannan ayar akwai wani abu malaman su suke cewa Asabar wa tafsir. Akwai wanda suke cewa Asabar wa tafsir. A nan kuma subhanahu wa ta'ala ya yi asarin da baki ɗaya hanyoyin da su ne abin da zai yiwu idan har ya ce da mutane na ya mutu malam mawara. Hanyoyin nan guda uku. In ma iya zanto ya je ya ga Lauhul Mahfuz, sai ku auna ku gani mutum dama gama gari kawai Allah yana nuna masa Lauhul Mahfuz ya gani. Ai idan ka ji an faɗa abin da ke cikin Lauhul Mahfuz kuma ba wanda ya san shi sai wanda ya faɗa, to wani annabi ne an masa wahayi.
Na'am.
Ko ba ka bari?
Na'am.
Shi kuma wannan ya ma kafircewa annabi. Ko kuma ya zanto an aiko maka da sako na alƙawari, to shi bai imani da Allah ba balle a yi masa alƙawari. Yanzu ya rage hanya kai shi ne ƙarya ya shara. Saboda sai Allah madaukakin sarki ya kai tashi a cikin takaitacciyar jumla wanda shi ne ke balarabe ne tsantsa yana jin magana sai ya fara da sai shi ba kawai zai fara wasu ya mai da martani saboda ya san an gama da shi. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. Me yasa za a kama masa azaba? Saboda shi yanzu a cikin kafiran ma ya samu wani matsayi, domin su kafiran sun taɓe ta akan ƙaryata alƙiyama. To shi kuma a'a, ya ma zo da wani abu da ya karu a kan nasu, shi ne in ma kiyama ta tashi bisa ga yadda kuke faɗa, to a can ma ɗan gata ne ne. Za ka shi sa maddul azab, azabar da za a ƙara masa ba wai ko a cikin sha'awa a ƙara wani ba ne.
Wanda ke Allah ya masa azaba, kuma ya masa azabar gulma, sai ya haɗa da kafirci da kuma ƙwace da tarar hanya ya ƙwace wa mutane kuɗi. Kaga za a ƙara masa azabar ƙwacen. Don haka kada ma mutum ya ji cewa wai tunda an kafirta shi kenan a ci gaba da rashi. To wannan rashin da aka yi a bisa zance mafi inganci, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi misali a kansa, saboda Allah ya faɗa kamar ya mutum ƙara da khairan.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ko yaya mutum ya yi ko ya karanta sana'a kai kuma wannan tana haɗe kowa da kowa. A ta kafirai masu kirki a cikin kafirai wanda suka kirki na ɗabi'a, wannan kirki na ɗabi'a zai amfane su a duniya, kuma a lahira ba za a yi musu azabar rashin yin sa ba in ya zama wannan kirkin yana cikin abin da ake kawo mutum ne. A misali, kafiri kuma ya zama ba ruwan da zina, ya zama ya ga ya za a yi ce mutum ne. Kafiri ya zanto ba zai ci amana ba, kafiri ya zanto ba zai saba alkawari ba, to ba za a ba shi ladar bari ba, amma ba za a yi masa azabar wanda ya saba alkawari, sai a masa azabar kafiri. Sai da cewa wata babu ya azaba.
Na'am.
Wa namuddu lahu min al'adabi madda. Allah sanatu ma yaqulu, ma yaqulu, wannan abin da yake a kafin Allah yana sanar da shi, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rubuta, kuma zai ƙara masa azaba sakamakon abin da ya faɗa, saboda ya ce ƙarya ne wa Allah. Kamar da Allah ya faɗa cikin surat Yunus: قل إن الذين يفترون على الله الكذب
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
mata'un fi dunya
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الخزي ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
thumma nuziquhum shadida. Allah ya ce da waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina wa Allah ba za su taɓa cin nasara ba, za su samun rabauta ba. Dan jin daɗin da za su yi a duniya ba shi da yawa, ɗan kaɗan ne su gama, sannan zuwa gare mu za su koma, sannan mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani sakamakon kafirci da suka kasance su ne. Kuma shi ne ma'anar na mutu da min al'azab.
Na'am.
Za mu ƙara masa azaba saboda shi bayan kafirci kuma ya karya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan tuhu ma ya asali al'irsu shi ne tarku shay'i li ghairi ba'da waqti.
Na'am.
In ka mutu ka bar wa wani abun abu bayan kai ka mutu. To a nan me ma'anar na risuhu?
Na'am.
Da yawa na karkarin saurara, ina da sha'awar sauraron fassara. Wasu sai sun ce za mu gadar masa da abin da yake cewa. To in aka gadar masa da abin da yake cewa, ma'ana za a ba shi dukiyar da ya aiki. Ba haka ba, ne ya fassara ta aka yi ya. Narisu za mu gaji. To wannan kuɗin tana komawa zuwa ga shi al'asi ibn Wa'il. Za mu gaje shi akan abin da yake faɗa. Me ya faɗa shi ne dukiyar nan da ya'ya ba su yi ambata ba.
Na'am.
Ba yanzu yana da dukiyar, yana da ya'ya ko? To zai mutu, mu gaje dukiyar ko mu gaje ya'ya. Ibn Ashur yake cewa gadon dukiya wannan ka dama kowa ya sani cewa dukkan dukiya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce. Ƙarshe zai tafi ya barta, kuma Allah madaukakin sarki a shi zai gaje komai kamar yadda bayan Allah ta wa ma'aya
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Kaga za mu gaji duniya ba ki ɗaya, ciki har da dukiyarsa. Sannan kuma wajen gaje ƴaƴansa shi ne ƴaƴan nasu za su koma musulunci, domin Amr ibn al-As ya zo ya musulunta, ya haifa Abdullahi ɗan Amr ɗan As. Shi ko Abdullahi ɗan Amr ɗan As yana cikin mutane bakwai wanda su suka dokare suna gaba ɗaya. Ya rawaita hadisan manzon Allah sun haura 1000. Zai wahala ranar ko ta faɗi ba ka ci albarkacin Abdullahi ɗan Amr ɗan As.
Dan ba kai suka yi addini ba, ba hadisan da Allah ya amur ya san asira. Kaga shi ga shi can ya tafi ga ɗan ɗansa da jikarsa sun zama alheri ga al'ummar musulunci da yake shi da narisu ma ya ayati na farda zai zo mana shi kaɗai. Wannan dalili ne da yake ƙara tabbatar da cewa kowa zai tashi ran alƙiyama shi kaɗai, kamar da aya za mu zo aya ta 95 a cikin wannan sura, kullum a cikin wani kiyama farda.
نعم.
Wata min dunillahi alihatan liyakunu izza. Da yawa kafirai suna bautar wani Allah ne a zaton su cewa za su kusantar da su zuwa ga Allah. Allah ya ce to ba zai yi ba. Su waɗannan abubuwan da suka bauta wa su ne za su zama kishiyoyinsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani da girma. A lokacin ya zuwa sai a rana ya faɗa mu alihatan tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun.
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. نعم.
Ba wanda zai zo kusa da su. Yadda daga makiyin ka yana gudun ka, haka waɗannan mala'iku da kuke cewa ba ma za ku ga su ba, za ku haɗa hanya su. Annabawa da kuke bauta, masu bauta wa Jesus Christ, masu bauta wa a Nana Maryam alaihi salam, masu bauta wa Uzairu, masu bauta wa shehunnai, za su ce Shehu shi ne Allah, shi ne kaza, duka ran alkiyama wallahi ba su ba su. In shehunan sun bauta wa Allah da gaske za su samu ne sa. In ba sun kauce wa hanyar Allah, da su da shehunan, antum wa ma innakum wa ta'budun la yahsabu jahannama.
أنتم لها واردون. نعم.
Sun ɗauka da nan law kana haula alihatan ma waraduha kullum fiha Khalid.
ما وردوها وكل فيها خالد. نعم.
Lahum fiha zafirun.
وزفير وهم من عنها
Lahum fiha zafirun wa hum la yasma'un.
فيها سمع لا شكين لا يسمعون.
Na'am. Haka Allah zai yi su a ranar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ce sai kuma da ibadatin mai kuna alaihim didda.
عليهم ضد. نعم.
Saboda alƙawarin da muka ɗauka na tsayawa ƙarfe 6 za mu tashi da kan abin da muka yi. Allah ya wata da sa wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yi mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ولا
Wannan buɗa da muka a cikin wannan alkhairi, ya Allah ka dawo mana wannan alkhairi har zuwa ƙarshe. Muna roƙonka ya Allah, malam ya fara tafsiri tare tafsiri kuma yana gabatarwa ya ce tafsiri da tafsiri. Muna roƙon Allah ya ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa da kirjinsa da tunaninsa a kan karantar da mu wannan littafi a aziz. Muna roƙonka ya Allah ka bayar kowa gidansa lafiya. Allah ka bayar kowa gidansa lafiya. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya zo wannan wurin, Allah ka ba shi ladan wannan ƙoƙari, kuma Allah ka sa mana cikin imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.